Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Jama'a, salamun alaikum. A yau muna 17 ga watan 9, 2021, wanda ya daidai da 10 ga watan 2, shekara ta 1442, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda aka kore shi daga Makka zuwa Madina a dalilin Alƙur'ani. So ya al'umma, kamar yadda muka sani cewar akan gabatar da wannan karatu a wannan guri a wannan rana kuma mai albarka a ƙarƙashin jagoranmu a Sheikh Malam Yunusa mai risala. To za a ji canjin murya sakamakon wani aikin Allah wanda suka tafi kamar haka suna birnin Yamai. Insha Allahu yanzu ana can ma ana fafatawa. To muna fata yadda suka je lafiya, Allah ya dawo da su gida lafiya. Sannan muna so a ɗan yi haƙuri da abin da aka ji. Za mu ɗan tattaɓa, idan malam ya zo sai ya yi ɗauraya inda muka yi ba daidai ba, domin mu ɗalibai ne. Kada ka ga cewar misali malam zai tafi ya ce Ma'isha shi zai gabatar da karatu, ka yi tunanin Ma'isha shi ya fi kowa, ba haka ba ne. Mu a ɗaliban ƙananu ne gaskiya. Akwai waɗanda suka yi digiri, akwai waɗanda suka yi biyu, akwai waɗanda suka yi digiri ɓangaren boko da ɓangaren Arabic. So amma ita tafiyar Alƙur'ani yadda take, wato ta sha bamban da tafiyar ƙungiya. Duk matsayin da kake, duk matsayin da kake, ba ka cewa sai kai me yasa wani zai yi, saboda tarbiyya irin ta Alƙur'ani. To saboda haka muna fatan da mu ƙananan ɗalibai da kuma na sama da mu da kuma na ƙasa da mu da manyan-manyan shugabannin namu duka, Allah kai mana kyakkyawan jagoranci. Allah kuma ka sa mu yi dan Allah, Allah kuma ka karɓi ibadunmu. So kamar yadda aka sani, a duk lokacin da wato ainihin aka sa nin gabatar da karatu a wannan guri, to ba inda malam ya aje muke ɗauka ba, sakamakon wani dalili. Dalilin ko shine akwai waɗanda suke son sauka full, a ce saukan malam ce full daga Baƙara zuwa Nasi. To shi yasa idan aka zo karatun, to ni kuma sai in ɗauko wani gurin a taɓa gwargwado. Amma duka dai littafin Allah ne. Idan ka ji mun kawo wani abu wanda ba littafin Allah ba a wannan wuri, to mun kawo shi ne don faɗakarwa, don kira ga mutane su gane wannan ba na Allah ba ne. Wannan kawai shi ne dalili. Kamar yadda aka sani, a yau za mu tashi a cikin Suratul A'raf a daidai izin walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata.
Suratul An'am.
Ay, Suratul An'am kai.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله وكذا ولكن أكثرهم يجهلون.
So, ‘yan uwa, sai a yi haƙuri kamar yadda aka saba, za mu ɗan taɓa kaɗan, saboda za mu ɗan shiga ɗan bayani kaɗan na malamai da suka yi don an karar da al'ummar duniya. Kuma wannan shine taken karatunmu mafi yawanci. Idan aka ɗauko aya, sai mu ɗauko hadisi, wani lokacin sai a haɗa su. Kai mai hankali sai ka zaɓi na zaɓe, sai ka aje na ajewa. Allah ya ce, malamai sun ce, to da na Allah da na malamai an samu saɓani. Ya rage naka, kana da ƙwaƙwalwa, kana da hankali, kana da basira. In ma ka ɗauki na malamai ka aje na Allah, idan aka koma ranar tashin alƙiyama in suna da abin biya sai su baka. In ma ka aje na malamai ka ɗauki na Allah, shi Allah yana da abin da zai baka. To sannan abin da muka ɗan taɓa bayan mun an kawo bayanan da malamai suka yi a ɓangaren Tambayoyi ga malaman duniya, akwai wata tambaya guda biyu zuwa uku. Muna son malamai su ji tsoron Allah su ba mu amsa akan wannan tambayoyi, domin mu babu wanda za mu tambaya su sai su, domin da su muke zamani. Waɗanda suka yi maganganu suka yi abin da ya ƙaryata na Allah sun wuce, ba mu zamani da su ba. Da suna da rai, muna da rai, muna tare, muna da dama, su za mu je mu tuhuma. Wannan shine. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa walau da dai annana nazzalna ilaihimul mala'ikata, da a ce mun saukar masu da mala'ika, wa kallamahumul maute, Allah ce matacce yayi magana da su, wa hasharna alaihim kullu shay'in, mu tattaro masu dukkan komai, qiblan ko qublan a wannan kira'a kenan, wato alqibla, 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 kullu shay'in Allah ya ce. Tsuntsaye su zo su ba da shaidar alƙur'ani, dabbobi na gida da na daji su zo su ba da shaidar alƙur'ani, ƙwari su zo su ba da shaidar alƙur'ani, matacce ma ya zo ya magana da su ya ce kun ga da kuke gani na nan, to daga lahira nake. A can ma lahira alƙur'ani shi kaɗai shi ne gaskiya. Duk wani abu wanda ba alƙur'ani ba ne, to Allah ba ruwan shi da shi, manzon Allah ba ruwan shi da shi. Da a ce za a yi haka, Allah ce ma kanu liyuminu, ba za su yarda ba, illa an yasha Allah, sai abin da Allah ya so, walakin aksarhum yajhalun, saboda mafi yawancin su jahilai ne. Saboda akasarin al'umma ba sa yarda kai wani idan da a ce tsohonsa zai zo ya wa'azi in dai da alƙur'ani ne, mahaifiyar tana ja, tsohon yana fasara cewa zai su baba da ƙarya ake.
Haka zai ce.
Saboda shi in dai za a ce alƙur'ani, to shi kuma a nan za ka ga kumfan bakinsa. Irin gudunmuwa da ya ba kenan a ce Allah ya ce ya ƙaryata. Kuma a duk duniya babu haɗari, duk haɗarin duniya babu haɗarin da ya kai a ja maka ayar alƙur'ani ka ƙaryata. Sai Allah ya ce wa kazalika.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Allah ce wa kazalika, yadda ka ji wancan, ja'alna li kulli nabiyyin, sai muka ƙyale wa kowanne annabi aduwan makiya, shayatinal insi, daga cikin jinsin shaiɗanun mutane, wal jinni, da jinsin wato shaiɗanun aljanu. Kowanne annabi Allah ce sai da muka ƙyale masa waɗannan makiya. Yuhi ba'dhum ila ba'din, sashin suna wa sashi sako, zukrufal qawli, ƙawatacciyar magana, amma gururan ta kawo rudani a cikin addinin musulunci. Sai Allah ce walau sha'a rabbuka, da dai Ubangijinka ya ga dama ta tsiya tsiya ya hana su, zai iya hana su, ma fa'aluhu, da ba su isa su haikata haka ba. Amma sai Allah ya ce fazarhum, ka bar su, wa ma yaftarun, da abin da suke kirkirowa. Saboda haka mun bakku da Allah. A kaga sai Allah a nan da Allah yake magana ya ce zukurufal qawli, ƙawatacciyar magana, shedanun mutane da shedanun aljanu, Allah ya ce suke wa shasin sashi sako. Saboda me? Saboda wato duk maganar da za a alakanta ta da manzon Allah, ai kaga iya ƙawata kai kawa wannan magana. Eh, kaji an ce haddasana Muhammad bin Salami qala akbarna Waqi'u an Sufyan an Mudawwif an Sha'bi an Abi Juhayfa anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala. Kaga kawar shine maganar ƙarshe. Idan ya zama hadisi marfu'i ne, shine ƙarshe sai a ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine marfu'i kenan. Idan kuma ko kuma sai aka samu hukufi, shi kuma aka jawo shi, in aka jingina shi daga annabi, to shi an aka jingina, misali aka jingina wa wani sahabi, to shi kuma marfu'i shine mawqufi shi kuma wannan. To sai a ce manzon Allah. To duk abin da aka ce ko annabi ya ce, kai musulmi in baka yi bincike ba, dole ka yi da wannan abu. Ba za ka taɓa gane wannan abu ba haka yake ba sai ka binciki littafin da aka sako shi manzon sallallahu alaihi wasallam, sannan za ka gane. Da wannan muke cewa ba wai haka nan kawai muka ce waɗannan rubuce-rubuce ba ruwan annabi da su, ba haka ba ne ba.
Karanta na Allah ne muka yi ko muka duba na malaman, sai muka ga kowanne ya yi wajensa daban.
Gaskiya ne.
To saboda haka ko a duniya, misali yanzu a ce an rasa ruwa a karkara, ana faɗakarwa tela, sai ka ji an ce, "He kuwa jama'ar gari, sarki ya aiko mu, abin da ya ce a gaya maku, a limamin garin nan ya ce gobe da safe kowa ya shirya, za a haɗu a bayan gari ɗore hanyar Malam Lado, za a sauke Alƙur'ani, Allah ya kawo mana ruwa." Sai ka ji an ce, "Allah ya kai mu, Allah ya kai mu."
Ƙwarai kuwa.
Saboda ne an jingina ta da limami. Amma da za a zo a ce a yi kuwa, a ce to Sarkin Fawa gari, a kira Sarkin Fawa Malam Lado ya ce a haɗa guri kaza, za a wa zai kula shi? Saboda ne saboda bai da mutuncin da mutane za su kula. Amma aka jingina magana da liman fa, to wannan shine kawai.
Za ta
Idan aka kawo magana sai a ce manzon Allah ya ce, kai kuma in baka yi bincike ba sai ka yarda. To wannan shine, sai Allah ya ce gaba.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Allah ya ce wal tasaga ilaihi, sai take karkata ilaihi a gare shi. Me zukurufar qawli din kenan? Me kenan? Afidatul lazina, zukatan waɗanda la yu'minuna, ba su yadda bil akhirati da ranar lahira ba, wal yardahu, suna gamsuwa da wannan zukurufar qawli din gururan, wal yaqtarifu, kuma suna ci gaba da kirkiran ma hum muqtarifuna, abin da suke kirkira. Har yanzu ba a daina kirkirar littafi ba na addini, har yanzu ba a daina ba. Sai ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi hajji, ka yi komai, kai ibada, ka karanta Alƙur'ani, sai ka mutu, sannan kuma sai a yi wani littafi a ce kuma duk wanda bai san wannan littafin ba kafiri ne, kai kuma ba kai zamani da shi ba. Yanzu ɗauki ƙawa'idi. Mai ƙawa'idi cewa ya fa wannan shine ƙawa'idi salat. Man arifa, duk wanda ya san hadar qawaidi, wannan qawaidi, faqad arifa salata, ya san sallah. Wa man lam ya'rifa, wanda bai sani ba, la ya'rif shay'an, bai san komai ba, min dinillahi, daga addinin Allah, fa sallatuhu batilatu, sallar sa batacciya ce. Ba haka mai qawaidi ce ba? To dan Allah, annabi ya san qawaidi?
Bai sani ba.
Annabi ya san qawaidi?
Ina.
To ga mai qawaidi ya ce duk wanda bai san qawaidi ba sallarsa ta ɓaci. Har a yanzu ga al'umma masana mabiya qawaidi, idan baka san shi ba, ba za ka yi sallah ba. Za mu kawo bayanin nan gaba kaɗan insha Allah. To kaga me sai Allah ya ce, wato afa gairar lahi abtagi hakaman, yanzu wani Allah zan ɗauka a matsayin mai tsara min hukunci? Wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba, alhalin shi Allah shi ya saukar da littafin nan mufassalan, wanda yake a fayyace dalla dalla, wanda aka yi masa daki daki. Wallazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su wannan littafin, ya alamuna, suna da masaniya, annahu, yadda al'amari yake, munzalun munazzalun, duk wanda ka karanta yayi, munazzalun, saukarwa ne, min rabbika, daga Ubangijinka, kuma Alqur'ani bil haqqi, ya sauka da zallan gaskiya. Wala takunan min al-mumtarin, kar ka kasance daga cikin masu shakka da Alqur'ani. Duk mutumin da ka gani da wani littafi ƙwaya ɗaya na neman addini, shakka yake Alqur'ani, ba wannan abu, shakka da Qur'ani sa zai yi shi. Sai Allah ya ce to kai kar ka zama daga cikin su kenan. Saboda shi Alqur'ani gaskiya ne, gaba ɗayansa Alqur'ani gaskiya ne. To sai aka samu malamai sai suka zo suka yi bayani, sai suka ce to shi hadisi shi yake bayanin Alqur'ani, ba yadda za a ka gane Alqur'ani sai ta hadisi. To sai suka zo suka ce to shi hadisi akwai mai kyau, akwai mara kyau, akwai gaskiya, akwai ƙarya hadisi. Kuma duk malamin duniya, duk malamin hadisin duniya na lahira da na duniya gaba ɗaya sun yarda cewar lalle sun tafi akan cewa hadisi akwai mai kyau, akwai gaskiya, akwai ƙarya. To shi Alƙur'ani dukkaninsa gaskiya ne. To sai aka ce sai an fita wannan abu wanda akwai ƙarya a cikinsa za a gane gaskiya. Ni wannan ilimin tun da aka yi duniya na kasa fahimtar wannan ilimin. Wai sai an fita ƙarya za a gane gaskiya.
Gaskiya ni dai wannan ilimin bako ne a wajena. Kwarai kuwa. An kasa to ya za a gane gaskiya? An kasa tacewa. Duk littafin da ka ɗauko, da ka kawo shi sai ka ji an ce a ina. Sai an gama tacewar fa. To shine sai Allah ya ce me?
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Watammat kalimatu rabbika, kalmar mahalicinka ta tabbata sidikan da gaskiya wa adalan da adalci. La mubaddila li kalimati, ba wanda ya isa ya canza kalmar Allah, tana nan. Wa huwa samiul alim, Allah shine mai ji kuma Allah shine masani. Kaji Allah ce kalmar Ubangijinka ta cika da adalci, Alqur'ani kenan. To tunda kalmar Allah ta cika, me kake buƙata kuma? Wannan aya ita kadai ta suka gane cewa babu wani abun da zaka karanta ko ka gane ko ka addini shi sai Alqur'ani. Ka duba ba Allah yake cewa a wani gurin cikin suratul An'am, a cikin suratul Ma'ida, Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Tun lokacin annabi aka ce addini ya cika, mun yadda musulunci shine addini. Kan bi sharrin bai hude dan ya kauda kanka ka kasa gane ma ayar, sai aka ce to ai aka kawo hadisi a cikin Bukhari, sai aka ce to ai zamanin da aka saukar da wannan al-yawma akmaltu lakum dinakum, a lokacin hajjin ƙarshe manzon Allah aka saukar masa da wannan aya. Da aka saukar da al-yawma akmaltu, to a lokacin wai sahabbai sai suka kama dariya, alhamdulillah, alhamdulillah, suna dariya, suna murna, suna jin daɗi. Shine shi addinin Allah ya cika, addinin Allah ya cika. To shi kuma wato ainihin Umar shi kuma sai kama kuka. Sai kama kuka. Eh, abu mai daɗi ba. Sahabbai sai suka ce, "Ah, iya aka yi kana kuka, addinin Allah ya cika, muna dariya kuma kai kake kuka?" Ya ce kuma dan ba ku gane ba ne.
Na'am.
Idan an aika ɗan aike, inda aka aika shi, in ya kai saƙon, ina yake komawa?
Gun wanda ya
Sai aka ce gun wanda ya aika zai koma. Sai ya ce to wannan yana nuna manzon Allah zai wafaci, zai koma ga Allah, ya gama isar da saƙon Allah. Daga nan su ma sai suka rushe da kuka. Yi suna kuka. Ba nan matsala take ba. Wai rijalul gaibi, akwai wasu rijalul gaibi su ma sai suka kama kuka. Rofanai su ma suka kama kuka. Kifi a ruwa ya kama kuka. Kwaɗi suka kama kuka. Kwa, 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 kwa. Allah mutanen nan ko. Wai al-yawma akmaltu lakum dinakum, wai addini ya cika. To saboda haka annabi zai bar duniya su kama kuka. Kaga me bai hudan yake so? So yake hankalinka sai ta wuce. Allahu akbar. Gaba ɗaya ba za ka kawo addinin Allah ya cika a Qur'ani ba. An ɗauki tunaninka.
Ƙwarai kuwa.
Kai ka san su, ni ba san su ba malam. To shine a nan sai Allah yake cewa kalmar Allah ta cika da gaskiya da adalci. Ba mai canza zancen Allah, shi Allah shine mai ji, shine masani. Kace
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Allah ya ce wa in tudi in ka ba aka sarrafi yawan man fil ardi, waɗanda ke bayan ƙasa, yudilluka an sabilillah, za su fitar da kai ka bar hanyar Allah. Saboda in yattabi'una illa zan, ba komai suke bi ba sai dai zato, wa in hum illa yakhrusun, ba komai suke ba sai dai ƙarya, in ji Allah.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Inna rabbaka, lalle ka sani Ubangijinka, huwa shine a'lamu mafi sanin man yadillu wanda ya bace an sabilihi hanyarsa, wa huwa shi Allah a'lam shine mafi sanin bil muhtadin wanda yake kan shirye.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Allah shine ya san bil muhtadina waɗanda suke kan shirya. Allah ce to fa kulu ku ci mimma zikira smullahi alaihi, abin da aka ambaci sunan Allah gare shi fa, in kuntum bi ayatihi mu'minin, in kun yi in dai da ayoyin Allah kuka imani.
Gaskiya ne.
To Allah ce ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a gare shi. Shine a nan malamai sai suka kawo, sai suka ce a'a, sai aka ce to ai walau taraka basmalatan amdan yu'kalu. Ko da an manta bismillah da gangan an riga an yanka dabba, magabata sai suka ce yu'kalu za a iya ci. Kuma wayannan su ne aka ce wai su za a bi. To abuwa, ka bi su ka ce ka buwa. Ka koyi ne, su nuna maka me Allah ya ce wai fa sai an binda aka ambaci sunan Allah gare shi Allah ya ce ku ci. Sai suka ce ai walau taraka ko da an bar basmalatan bismillah amdan da gangan yu'kalu ko za Ci. To Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Eh, mu dai ba da mu ba.
Insha Allah.
Eh, kace ne.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Allah ya ce wa malakum, me ya same ku? Wa malakum, me kuke takama da shi? Da me kuke gadara? Allah ta kulu da ba za ku ci min ma zikir smullahi alaihi, abin da aka ambaci sunan Allah a gare shi ba. Wa qad haqiqa fassala lakum, an fayyace maku, ma harrama alaikum, abin da Allah ya haramta maku, illa ma qurirtumu ilai, sai dai wanda ya matsu a gare shi. Allah ya bayani kana matsuwa fi makamsatin ghayra mutajanifin li ithmin, to bayna rabbaka ghafurur rahim. Kana tafiya yunwa za ta kashe ka, sai aka ce a daji. Wa ya ce maka a daji? A cikin gari ba yadda za ka yunwa, ba yadda za ka yi, ba inda za ka samu abinci, ka rasa yadda za ka yi alaji. Eh, sai ka ga wani mushen sa, sai ka nemi tsoka mai kyau da wukar ka yanka, ka je ka gasa ka ci, ko ka dafa ko ka soya ka ci ka ƙoshi.
Wai akwai imani.
Idan ka bari yunwa ta halaka ka ga mushe, in ba yadda za ka yi baka ci ba, kuma sai Allah ya tuhume ka.
Gaskiya ne.
Kuma Allah shi ya ce kar a ci mushen, saboda shi Allah shi ne ya fa'alu ma yuridu.
Gaskiya ne.
Yake aikata abin da yake nufi. To sai dai wanda ya matsu. Wa inna kasiran, lalle da yawa, la yadulluna, suna bata da son zuciyarsu, bi ahwa'in, da son zuciyarsu. Allah ce bi gairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba. Inna rabbaka, lalle ka sanin ubangijinka, huwa a'lamu bil mu'tadin, shine mafi sanin waɗanda suke yan ta'adda.
Gaskiya ne.
Na'am.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Allah ya ce wa zaru, ku bar zahiran lismi, bayyana laifi, wa baɗinan, ku bar ɓoye shi. Kada ka yi laifi a bayyane, kar kuma ka yi laifi a ɓoye, in ji Allah. In ma za ka yi, to kar ka yi a bayyane, kuma kar ka yi a ɓoye. Eh, haka Allah ya ce. Sai Allah ya ce innal ladzina, lalle waɗanda, yaksibuna al-isma, suke tattara sako, laifuka, Allah ya ce sai zauna da sannu za a sassaka musu, bima kanu yaktarifun, abin da suke kirkirowa suke yi, inji Allah. Kace ne.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Allah kenan. In ya ce kai karkai kaza, sai ya ce to kaza za ka yi. Shi Allah kenan. Dama haka yake.
Ƙwarai kuwa.
Idan aka raba ka da abin hannunka, to ya kamata kan a raba ka da shi, to a baka wanda ya fi shi. Yanzu dan Allah yankakken bai fi mushen ba? Ya ce kar ka ci mushe, to ka ci yankakke. Allah ya ce kada ka sha giya, to ba ga koko nan ba?
Wani sufura.
Allah ya ce kar ka ci haram, ka ci halal. Allah ya ce kar ka ci kuɗin ruwa, to ba ga riba nan ba? Allah ya ce kar ka yi zina, ba ga matan aure nan ba?
Wannan gaskiya ne.
Saboda ka duk abin da Allah ya ce kar ka yi, yawanci to sai ya baka madadinsa. Sai kaga kuma wanda ya baka ɗin ya fi wanda ka je kai. Misali, sai ka je kai sata, sai aka kama ka, sai aka zane ka, aka yi maka duka ko aka kashe ka. Dan Allah yana riba? Da kasuwanci ka je kai baka ci riba, akwai wanda ya zo ya ci kwalaka ka ga ne. Kasuwanci ka je kai sana'a ya fi ka je kai sata kenan.
Gaskiya ne.
Amma wani da ya sana'a wanda ya je ya sata. Aka ce kar kai zina, yi aure. Zina idan ka yi ta, kila idan aka kama ka, ko ba a yi maka bulala 100 ba, ƙarshen da za a ɗaure ka. Ina riba? Matarka ta aure ba, duk wanda aka samu akasi ma idansa ya kai lokacin da kake yi, shi kansa ba zai ma faɗa ba a gaba. Kunya zai je ba gurin.
Gairu malumi.
To dan Allah bai fi ba?
Gaskiya ne.
Ga wanda za ka yi a natse, ga wanda za ka je kana ɗarɗar. To saboda haka sai Allah ya ce a nan wala ta'kulu, kar ku ci, min ma zikra min ma wala ta'kulu, kar ku ci ma lam yuzkar ismullahi alaihi, abin da ba aka ambaci sunan Allah a Ba inna wala fisqun, shi fasikanci ne, fita daga musulunci. Wa inna shayatin, lalle shaydanu, la yuhuna, suna yin sako, ila awliyaihim, zuwa masoyansu, li yujadilukum, da su maku jayayya. Wa in ata'tumuhum, idan kuka yi masu da'a, Allah ya ce innakum, lalle kullu mushrikuna, kuma kun zama mushrikai, in ji Allah. To ka gane me ya shirka? Ita shirka da kake ji, mutane ba sa gane shirka, ba sa gane tsafi. Shirka daban, tsafi daban. Shirka daban, tsafi daban. Abin da ake nufi da shirka, ka gane, Allah ce muminai in za ku yi sallah, ku yi, in za ku yi alwala, ku wanke fuska, ku wanke hannu, ku shafa kai, ku wanke kafa. Haka Allah ya ce ko? Sai aka ce a'a, sai ka fara wanke hannu tukun so uku, ka wanke nan so uku, ka kurkura, ka shaƙa, ka tace. Raddul masahur ra'asi, masahul uzunaini, istinshaqu, istinsharu. Dan Allah, in ka buɗe Qur'ani akwai? Rubuta ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ka rubuta wannan sumunin, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, sai ka rubuta gasar da gani, marmaratu, Istinshaqu, istinsharu, raddul masahur ra'asi, sai kuma ka ce faghsilu wujuhakum aydiyakum.
Ba zai hau ba.
Ka rubuta allo, ka rubuta tsaf kamar yadda malamai suka kawo, tunda duk alwala ce aka hada. Sai ka kije wajen alaran ma ka ce na zo a mun darasu, ka ga yadda za ku kare da shi. To malam, ba ya'ya ba ne?
Haka suka ce.
Yanzu dan ɗaya shiga gidan ubansa a ce a'a? To an ce ya'ya ne na Qur'ani, fitattu ne, fitattu ne. Wannan suna wajen musulunci ne. Saboda haka shi wani abu ko ba a yi maka wa'azi ba, aka yi maka misali, in dai zaka gane, zaka gane kawai.
Gaskiya ne.
Eh, shi ne. To shirka, abin da ake yi da shirka kenan, ka haɗa hukuncin, wala shirk fi hukumihi ahada. Kada su haɗa hukuncinsa da na Allah da na wani ahadan, ko mala'ika ne. In aka ce ahadan, Allah kawai za ka cire, kowa ya shiga ciki. Allah ya ce kar ku haɗa hukuncin Allah da hukuncin wani, ku haɗa ku, inji Allah. Shine shirka. Shi kuma tsafi, kamar mutum ne yana neman wata fatawa, ya je wajen malami, sai ya ce to ka je kabari ka yanko likafanin budurwa da aka binne, ka je ka samo hawayen kifi, ka samo bahagon kwaɗo, ka je ka samo da kaza fingi-fingi. To za a haɗa, idan aka haɗa Eh, to idan aka je aka samu raba aka binne, to buƙata za ta biya.
Kamar yankan wuƙa.
To wannan tsafi ne, tsafi ne.
Shi ne tsafi.
Shi wannan shi ake kira tsafi. To ba sa bambanta shirka da tsafi, ka gane? To sai Allah ya ce idan kuka bi waɗancan masu ƙirƙirar wani abin da ba Qur'ani ba, innakum la mushrikuna, kuma mushrikai ne. Sai Allah ya ce ne
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Gaishe ka. Allah ya ce awa man kana mayitan, a ce kamar wanda yake mushe matacce, fa ahyaynahu, sai muka raya shi, waja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi fil nasi, yana tafiya wato da haske na cikin mutane, kamar masaluhu, za su yi daidai da wanda shi kuma fi zulumati, yana cikin duhuna, laysa bi kharijin minha, ba zai fita daga cikin wato wannan duhu ba. Shi yasa in Allah zai kawo duhu sai kaga ya kawo shi, in dai a wannan ɓangaren ne ya kawo shi a jam'i. Az-zulumat shine duhuna. Idan Allah zai magana, haske ɗaya yake kawowa, annur, haske, annur jam'insa shine alwaru. Alwaru sai dai ka je waƙa, alwaru menene? Kai ka sani. Amma in dai Qur'ani ne, ba za ka sami jam'in haske ba, sai dai annur, annur, amma duhu zulumatu dukuna, saboda suna da yawa. Hasken kuma ƙwaya ɗaya ne, shine Alqur'ani, saboda Allah ya tantance nashi da wanda ba nashi ba. Sai Allah ya ce to sai muka sanya shi yana tafiya da hasken nan a cikin mutane. Za su yi daidai da wanda yake cikin duhuna, wanda ba zai fita daga duhun ba? Kazalika, da kaji wancan, zuyyina lil kafirina, ake ƙawata wa kafirai abin da suka aikata.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Allah ce wa kazalika, Sai muka ƙyale fi kulli qaryatin, kowace alƙarya, akabira mujrimiha, manya-manyan masu laifin, liyamkuru fiha, sai suke ci gaba. Kaga wannan ba lamu ta'lil ba ne. In ka bashi ta'lil kuma harka ta ɓaci. In kai makirci ka ci banza, Allah zai baka lada. Duk in Allah ya ce yi abu, in kai lada zai baka. Sarka ba ta'lil ba ne. Liyamkuru fiha, yin hakan sai suke ci gaba da makirci a cikin birnin. Sai Allah ya ce wa ma yamkuruna, amma ba kowa suke haɗawa makirci ba sai dai kansu. Wa ma yamkuruna, ko a jikinsu kuma ba sa jin makircin suke yi.
Gaskiya ne.
Kace
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Allah ya ce wa iza adullu, nan ne ko wa kazalika ko ja'al wa iza wa kazalika ko ja'alna.
وإذا جاءتهم وإذا جاءتهم نعم.
Wa iza ja'akum aya, yawa.
وكذلك
To mu je wa kazalika. Wa kazalika, yadda kaji wancan Allah ce ja'alna, an yi shi muka ƙyale wa kowanne annabi a likulli fi kulli qaryatin, kowace alƙarya, manya-manyan alƙaryar suke makirci a cikinta, ba kowa suke wa makircin ba sai kawunan su, ko a cikinsu ko ba sa ji. Wa za ta kuma ayatu, a duk lokacin da wata aya ta zo masu, qalu lan nu'mina, sai su ce mu ba za mu yadda ba hatta nute misal ma utiya rasulullah, har sai an ba mu misalin abin da manzanni suka zo na Allah. Allah shi Allah ko a'lamu shine mafi sanin haisu yaj'al risalati ko risalata, wato yadda yake sanya wato sakonsa.
Gaskiya ne.
Sai Allah ce sausibul ladina ajramu, da sannu Allah zai shafi mujrimai a sagarun kaskanci inda Allah ya ji Allah, wa azabun shadidun, da azaba mai tsanani, bima kanu yamkurun, saboda makircin da suke kullawa. Na'am.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Allah ya ce faman yuridillahu, wanda da Allah yake nufin an yi hadiyahu, ya shiratar da shi, ya ja'al sadarahu, sai ya sanya kirjinsa, wato sadakinsa, wato lil islam, ga musulunci da miƙa wuya. Da an ja aya sai ce alhamdulillah, sadakata na gasgata.
Ƙwarai kuwa.
Sadakata na gasgata.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai ko, kamar yadda Allah ya taimake ni lokacin zan gane alƙur'ani kada yake addini da shi.
Na'am.
Eh, ana jam ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, da ita na gane qur'ani zalla.
Ta lallai ka.
Da ita na gane qur'ani zalla. Eh, akwai wani malami da ya ce alwalar da nake ba daidai ba ce, ba a shaƙa ba a tacewa. Na ce wallahi ban yadda ba. Sai na tambayi wani malamin, in na ji shi ma haka ya faɗa ba zan yadda ba. Sai na sake tambaya wani, sai na tambayi uku, in duk suka ce haka ne to na yadda.
Daɗin bincike ke.
To sai Allah ya taimake ni, malamin da zan je in tambaya na farko na same shi da alƙur'ani yana takara. Na je na same shi na ce dan Allah malam, wai yaya alwala take? Kawai sai ya buɗo ya allazina amanu idza qumtum ila salati, sai ya ja tun daga farko har ƙarshe ya karanta mu. Yana karantawa, wallahi ban ce in sake tambayar wani malami ba, na ce wallahi na yarda. Saboda shi wancan ba aya ba komai, haka kawai ya ce mu. Muka yi musu, muka ta more da shi. So amma da na zo ne tambayar farko, Allah sa za a gane. Yanzu da Allah ya sa wannan tambaya banda Allah sa za a gane, na tambayi bai Yahude ne fa. Ya ce kai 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 kai, waɗannan mutanen a baƙar kaza.
Ƙwarai kuwa.
Ta riga a kurki, duk wacce ta ga ta tsakure ta. To da shi kenan an tafi. To haka Allah yake, wani da an ja masa aya an fassara masa sai ya yarda. To wannan Allah ya haskaka zuciyarsa ne da musulunci.
Gaskiya ne.
Wani wallahi na gaya maka, ko babarsa za ta ja baki, babansa na fassara, sai ya ce su baba da ƙarya ake. Eh, ba zai yarda ba. Ƙwarai kuwa. Saboda dole wanda bai yarda da alƙur'ani ba sai dai ya yi haƙuri sai kaga wanda ya yarda. Kai da ka yarda dole kai haƙuri sai kaga wanda bai yarda ba. Dole a ci kasuwa, ya za ka yi da ni? Ya zan da kai? Kamar kasuwa ce za a je, kowa ya kai hajarsa, wani ya kai shadda, wani ya kai batiri, wani waya zai kai, wani ya kai
Ƙwarai.
Ne. Saboda sai Allah ya ce to wa man wanda kuma Allah yake son an yudillahu ya batar da shi, yadda an sadarahu sai ya san kirjinsa kuma bai yi kankuntatatta harijan matsatsiya ka annama ya sa'adu fi sama, kamar ka ce ya hau sama saboda bakin ciki. Kazalika yana numfashi, yana numfashi, numfashi yana sama kamar zai hau sama.
Ma'azzab ke.
Eh, kuma Allah ya ce kazalika da kaji wancan ya ja'alu Allahu rijsa, Allah sai yake sanya kazanta alal ladzina ga waɗanda la yu'minuna, ba sa imani.
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
To Allah ce wa hadha siratu rabbika, wannan shine titin Ubangijinka mustaqiman miƙaƙƙe. Alqur'ani shine siratu rabbika mustaqiman miƙaƙƙe. Yahudawa sai suka ce a'a, ai siratin nan na tashin alƙiyama, shi za a ja shi ne tsakanin a wato a jahannama ake jansa, sili ne kamar zare, yana da kaifi kamar reza, yana da ƙuna zafi kamar ƙuna. Wai ta kai za a bi a haye siratin nan. Wanda aikinsa ya kyau zai tafi, wani zai wuce kamar walƙiya, wani kuma zai tafi da jan ciki, wani da rarrafe, wani sai ya je tsakiya sai ya fada. Kaga me ake nufi? Kar ka gane siraɗin.
Eh mana, ƙwarai.
To siraɗin ba shi ba ne da hawa, gashi nan a cikin gidanka, gashi a bayan gidanka ana karantawa, gashi nan a cikin gidanka, shine alqur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ce wa hadha siratu rabbika, wannan shine titi Ubangijinka mustaqiman miƙaƙƙe, idan ka bi har aljanna alqur'ani zai kai ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan ka bi qur'ani baka je aljanna ba, to gaskiya ka tambayi kanka, zuciyarka akwai wani abun da kake dan tabawa kake haɗawa da shi wanda Allah bai yarda da shi ba. Amma ka yarda da alqur'ani, kana aiki da alqur'ani, ka koma ga Allah, wallahi aljanna straight, ko shakka ma babu.
Wa'adan lahi ne gaskiya.
Wa man shakka fi zalika
Fa huwa kafirun ba.
kace mu'minin yawwa.
A kafirun.
To shine sai Allah ya ce kada haƙiƙa fassalar ayati, mun fayyace ayoyin mu daki daki dan a gane su. Allah ya ce wato liqaumi, ga mutane da ya zakkaruna suke wa azantuwa.
لهم دار.
To ya al'umma, kamar yadda muka yi alƙawarin cewar a duk lokacin da muke wa'azi mukan taɓo maganganun malamai, ba don komai ba saboda misali kamar mutum ne za ka tashe shi yana bacci, yana cikin ɗaki, shin ka shiga ɗakinsa ka taɓa shi da ka tsaya a waje ka rinƙa kiransa, wanne zai fi riga tashi?
Na'am. Wanda ka shiga.
Da ka shiga ciki ka taɓa shi wanda zai tashi, amma in a waje ne ka dinga zabga mai kira, wani wallahi ba zai tashi ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
To wannan shine dalili, alƙur'ani waje ne a wajen mutane, hadisan su aka gina su a kansu suka zama jini da tsoka, aka kuma jingina wa annabi, aka ce wannan na annabi ne. Shi ko musulmi da an ce annabi ya ce, sai ga jikinsa yana ɓari, jikinsa yana ɓari.
Gaskiya ne.
To shine kamar yadda muka ce, mafi yawanci wa'annan magabata da ake cewa wai dole sai an bi su, su za a bi, to mukan kawo abin da suka kawo. Ko kai wa kanka adalci, ko kai wa kanka adalci. Yanzu misali ga wani wato ainihin wata aya da Allah cewa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'arushatin wa ghayra ma'arushatin wan nakhla waz zar'a mukhtalifan ukulu waz zaytuna war rummana mutashabihan wa ghayra mutashabih kulu min samarihi idha asamar wa atu haqqahu yawma hisadi ko yawma hasadi wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah ya ce shi Allah shi ne ya ƙagi gonakai waɗanda suke masu yaɗo masu kurmi, kamar irin su waɗanda suke wato kamar irin su mangwaro da ayaba da abarba, wa gaira ma'arushatin, da su kuma da su ba ma'arushatin ba, ba masu yaɗo ba ne, in ka ɗauki kamar su gero su dawa da shauransu. Ka gane? Sai Allah ya ce wannan kala da dabino wa zar'a da sauran shuke-shuke muktalifan ukulu, wato cinsa ya saba, cinsa ya saba juna, sun yi saɓanin juna. In ka ɗauki lemo, ka ɗauki ayaba, ka ɗauki abarba, ka ɗauki gwanda, in ka ɗauka za a ga tafiyarsu gaba ɗayansu launin zaƙi ne da su. In ka ɗauki goruba, ka ɗauki taura, ka gane, sai a ga su kuma launin su da zaƙi ne da bauri. In ka ɗauki wani ɓangaren sai.
Ne da kuma zaƙi-zaƙi.
Ƙwarai kuwa.
In ka ɗauki irin su gawasa da sauransu. Ka gane? To shi ne Allah ce wasu sun yi kama, su kama ba. Sai Allah ce kulu, ku ci min samar 'ya'yan itatuwa. Idza asamar, in suka yi. Unzuru ila samarihi idza asamar, wani gurin. Ku jira 'ya'yan itatuwa fa idza asamar, in suka 'ya'yan. Malam, dan Allah ka ji. Sai ya ce unzuru ma, ku jira 'ya'yan itatuwa idan suka yi 'ya'yan.
Na'am.
Wayan ihi, sai ku yanko. To ka kula dan Allah, da wanda zai yi garaje ya tsinko mangwaro ya nika shi, da wanda zai jira kamar yadda Allah ce ya jira ya nuna a cikin 'ya'yansa, to da wanda ya nuna a cikin 'ya'yansa aka jira ya nuna, da wanda aka nika, wanda ya fi daɗi?
Na jikin 'ya'yan shi.
Na jiki ya yi.
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya ce ka jira ya nuna, ka kasa, kai ka nuna. Sai ya ce to ku jira zuwa 'ya'yan itatuwa idan suka yi, Allah ya ce wa ya da nunarsa. Wa atu haqqahu yawm hasadi, ku kawo gaskiyar ku baya yawm hasadi, ranar da aka girbo.
Na'am.
Wala tusrifu, kada ku yi barna, innahu, yadda al'amari yake, la musrifin, Allah bai san mabarnata. To kaga wannan aya da Allah ya kace atu haqqahu, ku kawo gaskiyar lokacin da ta. To shin ɓangaren gero, ɓangaren maiwa, ɓangaren kankana, ɓangaren ayaba, ɓangaren lemo, ɓangaren ƙwarya, ɓangaren zogala, to sai ka bari wanda ya ce a yi. Allah sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Allah ya gama ya ce mu'mine ku ci min tayyibati, ku ciyar da mai daɗi, ku fitar da zakka, ma kasabtum, abin da duk kuka tara na dukiya ɓangaren kuɗi, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da duk abin da muka fitar muku a ƙasa. Duka in dai abin a ƙasa ne tsiro, har ɗorawa ba a ƙasa ta tsiro ba, in ta yaƙa ka je ka yanko ta ka cashe ta, ba da zakka.
Ƙwarai kuwa, haka ne. Gaskiya ne.
Haka Allah ya ce wa atu, sai Allah ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Dan Allah wa ya faɗi wannan?
Allah ne.
Ba Allah ne ya faɗi wannan ba? Kuma sannan kaga da ya ce da abin da muka fitar muku da shi a ƙasa, wannan abu ne ba a ƙasa yake tsiro ba? Babu shi. Babu wani abin da baya da zakka. Bari ka ji abin da bai da zakka, idan akwai shi samo shi, ka shuka shi a sama, ya tsiro a sama, ya yaya a sama. To an kayan ko ka cinye kayanka, ba ka yi wa Allah laifi ba, saboda a sama ka shuka shi. Kuma har yanzu ba mu samu wannan kimiyyar ba.
Babu ita.
Ba ƙasa kawai yanzu dan daren saman nan ka shuka, to ina ma za ka je gurin? Duk abin da ka sani sai a shuka shi ƙasa, wani ya ƴaƴa a ƙasan, wani kuma, ka gane, wani kuma ƴaƴansa a saman zai yi, amma dai tushen na ƙasa, sai ya je ƴaƴan a sama, wani kuma a ƙasa yake ƴaƴan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So Allah ya ce ku ba da zakka. Dan Allah wa ya ce duk abin da ya tsiro a ba da zakka? Ba Allah ba ne ba?
Allah ne.
To ka je ka duba Fathul Jawad, shafi 131. Maliku, ƙala Maliku, Maliku sai ya ce to ai akwai abin da ba shi da zakka. Menene ba shi da zakka? Sai suka zano, aka ce ayaba, abarba, gwanda, lemo, sauran kaya waɗanda suke na lambu da noman rani, su tumatiri, irin su albasa noman rani, to waɗannan ba su da zakka, ai kai ka sha wahala.
Su tumatiri.
Dan Allah ka ji malam. Open challenge fa.
Eh mana.
Open challenge. Ka duba abin da Allah ya ce, duk abin da ke ƙasa, fitowa da ƙasa yana da zakka.
Gaskiya ne.
Amma sai ka ce a'a. Kuma idan ka ce a'a, ce to ai su suka san annabi, su suka iya fasara. La ila ya za ka ce ba za ku ya ba za a yadda ba. To kai waye malamin ka? A ina kuke karatu? Gidan rediyo waye ke karatu? To ina ruwan annabi a wani gidan rediyo ya wa'azi?
Ina.
Ga alƙur'ani kuma ya zo gidanka. To kaga wannan shine muke cewa wato waɗannan rubuce-rubuce suna ƙaryata na Allah. Ka gane? Sannan idan ka duba shi alƙur'ani, Allah ya kira shi haske, Allah ya kira shi shiriya, ko nurun wa kitabun mubin.
Qad ja'akum min Allahi nurun. Gaskiya ne.
To amma sai suka zo suka ce ai ba haka shi kuma hadisi ba haka yake ba. Shi bari ka ji hadisi. Suka ce diya'un kan diya'un nahar, alhadisu diya'un kan diya'un nahar, wa zulmatun ka zulmatun layl. Suka ce wani lokacin shi hadisi yana haskakawa yadda rana ke haskaka maka, zai haskaka maka. Suka ce wani lokacin kuma shi hadisi yana baka duhu ne, za ka shiga cikin duhu kamar yadda dare ke ba da duhu.
Malam, dan Allah ka je Tadribin Rawi, za ka duba shafi 180, ka ji abin da suka faɗa malam. To shi Alƙur'ani haske ne gaba ɗayansa. Allahu nuru samawati wal ard, masal nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbah fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqad min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala garbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Sai ya ce nurun ala nur.
Yahdi Allahu li nurihi man
Gwargwadon karatun Alƙur'ani ka, gwargwadon haskenka, gwargwadon karanta Alƙur'ani da imanin ka, gwargwadon shiryarka. To amma masu hadisi sun ce ba haka yake ba. Idan kai magana sai a ce to ai kuma malamai sun ce, gashi malamai sun ce. Kun ji wannan ko? Idan ka tafi magana alwala, Allah ce allazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum ko wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum ila akhir al-aya.
Na'am.
Allah ya ce idan za ku yi sallah sai ku wanke fuskar. Idan za ku yi sallah, sharaɗin alwala sai in za a yi sallah, shi ne sharaɗin. Haka Allah ya ce ko?
Na'am.
To ka duba Muwaɗɗa Imam Malik radiyallahu anil mu'minina.
Amin.
Ka gane? Shi kuma a shafi 57, a shafi 57 sai ya ce a'a, ai idza kuntum ya ayyuhal ladzina amanu, a ƙarƙashin fasarar wannan aya, Muwaɗɗa Imam Malik shafi 57, sai ya ce a'a, wannan magana ta Allah ba haka al'amarin yake ba. Yadda al'amarin yake, idza kuntum ila al-madaji'i min an-nawmi, in ka tashi bacci za in an tashi bacci ake alwala. Yanzu dan Allah, ni na ce alwala in za a yi sallah ake yi, kai ka ce a an tashi bacci za a yi. Dan Allah, maganin ɗaya take?
Ba ɗaya bace. Ɗaya bace.
To bari mu ɗauki maganan Malik, bari mu aji ta Allah. Idan an tashi alwala, in an tashi bacci ake alwala, dan Allah sau nawa kai?
Tab. Na'am.
An fara aiki da wannan?
Ina.
Na an matsa kuma a ce ƙara Rasulullah, to shi annabi ya zo faɗa da Allah kenan. Eh, malamai, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku tuna idan ba ku mutu ba za ku mutu, kuma in kuka mutu za ku taras. Ina shaida muku cewar malamai wanda muke zamani da su a yanzu, idan kuka tashi kiyama ba ku za ku yi wa kanku hisabi ba, yi maku hisabi za a yi. Ku kyala waɗannan magabata. Idan ba za ku yadda ba, ku karanta, ku duba, ku ji tsoron Allah, ku karanta na Allah, ku ga akwai daidai daidai suke. Wannan shine magana. Sannan inda za ka gane cewar su hadisai cikka ne da warwara.
Na'am.
Idan aka je wani gurin sai a rusa, wani gurin kuma aka je sai ka ji an ce ai wannan annabi ya ce. To ka duba Tadribin Rawi, ya kawo wani hadisi a shafi 130. Sai aka tambayi Umar, ka san Umar yana daga cikin khulafa'ur rashidin kamar da suka ce.
Na'am.
To an tambayi Umar, aka ce wai akunta tuhaddisu? Eh, aka ce Umar akunta tuhaddisu? Ai Abu Hurairah aka tambaya. Sa'adu Abu Hurairah ta aka tambaya Abu Hurairah, aka ce akunta tuhaddisu fi zaman Umar? Fa qala Abu Hurairah law kuntu uhaddisu fi zaman Umar mislu ma uhaddisu kullu darabani. Abu Hurairah sai ya ce, aka tambaye aka ce wai zamanin mulkin Umar haka kake sakin hadisan nan? Ka san dama shi ya kawo hadisin cewar Allah biyu ne. Wannan taɓa gaya muku a satin gaba da ya gabata can da ne karatu a nan, da na gaya muku na kawo hadisin har muka zauna wata maƙabala da wani ahalis sunna wanda ya je Misira ya karatu kan shi na rawa, na kawo mai hadisin Allah biyu ne. Daga nan ya ce a tashi.
Tab.
Ya ce sai na kawo hadisin, na kawo hadisin, na nuna mai, sai ya duba, ya duba, ya ga ba wani makawa wannan hadisi, dole Allah biyu ne. To wannan hadisin Abu Hurairah ya kawo. Duk in ka ji wani hadisi mai gwabi za ka ga yawanci shi ne. To sai aka tambaya ka ce yanzu wai kai zamanin Umar kana haka? Faƙala sai ya faɗa su ce ai law kuntu hadisu fi zamanin Umar, da ina hadisi zamanin Umar mislu ma uhaddisu kun kamar yadda nake yi yanzu, la darabani, sawa zai azami ni. To kaga zamanin mulki na adalci, zamanin mulkin Umar, idan ka ce annabi ya ce to zane ka yake. Wannan ba mu muka faɗa ba, ba Allah ne ya faɗa ba, littattafan ne ga su mun kawo mun karanta maka. Tadribin Rawi shafi 130. Dan Allah wanda gata ya wuce wannan?
Gaskiya ne.
Ai ma karatu.
Gaskiya ne.
A gaya maka littafi, a gaya maka lamba, ka je ka duba. In Wannan abu mu muka karanta, mu muka rubuta, samu muka ko muka faɗa. Illa iyaka mutane yawanci ana tafi da su ba can ba nan, ba a san Qur'ani ba a san hadisi mafi yawanci sai faɗa. To yanzu dan Allah idan ka zo ka ce ai duk mutumin da ya ce ba hadisi dan Kala Kato ne, ai dan tatsi ne, dan Allah waye su farko? Ka ji Umar ce shi ka'ida kawai zane ka zai sa a yi. Ka dubi girma irin na Abu Hurairah, ya ce wai idan da a ce yana hadisi zamanin Umar zai sa a zane shi. To mu ba cewa muke a zane ka ba, cewa muke a'a a je zo ɗauki na Allah mun baka wanda ya fi shi.
Ƙwarai kuwa.
Eh, shikenan dan muna gudun kada ka ce mana ƴan Kala Kato. Eh, ai ƴan Kala Kato ne, ai ƴan tatsi ne, ai wahabiyawa ne, ai ƴan shan jini ne, ai wake da jini suke ci. Kuma wallahi da ya san ana cin wake da jini a yin wannan da shi za a ci. Wake da jini suke ci. Wai Kala Kato. To je kai ƙala ramamme. Tun da ba za ka yi ƙala, je kai ƙala ramamme. Sai mu ga ci gaban da ka samu. Sai Qur'ani ba Kala Kato ba ne.
Ƙala Allah.
Qur'ani ƙala Allah ne. In ka ce Kala Kato Qur'ani, to waye katan dan Allah? Alqur'ani zancen Allah ne. Waye ba saƙon? Mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu waye kawo? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a ciki waye sa'anka? Allah ne ƙato? Mala'ika Jibrilu ne ƙato? Annabi Muhammad ne? Waye sa'anka a cikin su? In ka ce Kala Kato Qur'ani Kala Kato, ka ce Kala Kato, ka gaya wa waɗannan.
Subhanallah.
Walaqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. To Allah ya kiyaye mu.
Amin, amin.
So dan Allah, abin da nake so mu tara hankali akai, aka ce duk wanda ya ƙaryata hadisin annabi kafiri ne. To na yadda duk wanda ya ƙaryata hadisin annabi kafiri ne. Ga wasu hadisai guda biyu zan kawo su, mu ga ya za a yi aiki da su. Ka duba Bukhari, babu kitabatul ilmi.
Na'am.
Ya kawo hadisi ya ce la taktubu anni wa man kataba anni ghayra alquran falyamhu. A Bukhari wannan hadisin na babu kitabatul ilmi shine uktubu li Abi Shah, uktubu li Abi Shah. Manzon Allah ya ce bayan isnadi, muhallin shahid shine annabi ya ce wai a rubuta hadisi ga Abu Shah. Kuna ji wannan? Kaga annabi ya ba da umarni a rubuta hadisi a yadda suka faɗa. Haka ne ko? To sai suka kawo kuma a cikin Tadribur Rawi shi ma na Imamu Suyuti, suka ce to kuma manzon Allah ya ce la taktubu anni shay'an wa man kataba anni shay'an ghayra alquran falyamhu.
Ai
A Tadribur Rawi, babu kitabatul hadis. Ka je ka duba, suka ce annabi ya ce kar ku rubuta min shay'an komai da ra'ifin da garin da shazi, kar ku rubuta min. Duk wanda ya rubuta min wani abu wanda ba Qur'ani ba, to falyamhu, ya share shi. In ba kai ba kakkai, in kai ka share. Can kuma annabi an ce ya ce ayi. To kaga akwai wata walawala da suke sai su to ai wancan ya riga wannan, to ya muka same shi a rubuce? To idan ka je ka duba kuma usulul hadis, shi kuma usulul hadis cewa ya ma la taktubu anni, shi bai ce shi an ba, wa man kataba anni ghayra alqur'ani falamahu, shi cewa ya ma wa hadha alhadith huwa asahhu ma warada an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hadha albab. Wannan hadisin ma shi kowanne inganci. Manzo Allah dan Allah, to ya za a yi aiki da wannan hadisai guda biyu? A lokacin da kai aiki da na wanda annabi ya ce a rubuta, to ka kafirce wanda ya ce ka a rubuta. A lokacin da aiki da wanda ya ce ka a rubuta, to ka kafirce wanda ya ce a rubuta. To wannan fa shine fa a kawo annabi ya wannan magana.
Ina.
Eh?
Kuka da warwara.
To malamai, ku ji tsoron Allah, ko kuma matasa ku tashi ku ilimi.
Gaskiya ne.
Kada ana karatu ana kabbara ka ce ai ni yadda na ji mal. A'a, tashi kai ilimi, tashi kai karatu. A yi karatu tukuri, ana ilimi ana karatu domin a yi addini, a gane Allah, a kuma kare addinin Allah.
Gaskiya ne.
Lokacin da baka yi karatu ba, za ka ji mutum ya zo yana challenging gaskiya, ba ka da yadda za ka yi ka kare, dole kai shiru. Kaga an samu naƙasu.
Gaskiya ne.
Kana ji.
Mutum ya buji buji da kai ba kai karatu ba. To a tashi ai karatu.
Gaskiya ne.
An gane? To sai mu dawo maganar ƙungiya a gurguje, lokaci ya taho. Shin manzan Allah ya ban mana wasiya? Wasiyar da annabi ya ban mana wasu wasiya ce? A gurguje za mu kawo wasiyar da manzan Allah ya kawo mana, amma kafin mu kawo wasiyar za mu kawo abin da malaman suka faɗa akan maganar mazhabobi, ɗariƙa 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 da ƙungiyoyi. Suka ce manzan Allah ya ce sataftariqu ummati ala 73 firqa.
Na'am.
Kullu firqatin fi nar illa wahida. Sahabbai suka ce ma ya rasulullah? Ce ma ana alaihi al-yawma ashabi. Manzon Allah ya ce wai jama'a ta za su kasu kaso 71, dukkanin su ɗan wuta ne, suka ce annabi ya ce.
Yanzu an haka ma.
Sahabbai sai suka ce to wai ma hiya, wacce ce guda illa wahida? Yace ɗaya ce kawai ba ɗan wuta ba. Sai suka ce wacce ce annabi? Sai annabi ya ce ma ana alaihi al-yawma ashabi, wacce nake yau da ni da sahabbaina. To dan Allah, dan Allah, ka cire kina, ka cire kina in akwai, ka sa Allah a zuciyarka, ka dubi wannan al'amari. Shin annabi Muhammadu ɗan izala ne?
Ina, ba ita lokacin shi.
Annabi Muhammadu ɗan shi'a ne?
Ina.
Ɗan Tijjaniya ne?
Ina.
Idan yanzu annabi yana raye, mu aje hadisin, mu aje aya, zo annabi gashi misali a ce bisa taƙadir annabi yana raye, cikin suwa yake? Idan da annabi yana cikin yan izala, to yan ɗariƙa ai suna cewa da yan izala kafirai, kenan annabi ma haka ne?
Ta.
Idan annabi yanzu a raye yana nan amma cikin yan ɗariƙa yake, yan izala suna cewa da yan ɗariƙa mushrikai, kenan annabi shi ma mushriki ne?
Ta. Ina.
Idan annabi yana raye yanzu yana cikin shi'a, yan ɗariƙa suna cewa ai maguzawa ne wa'annan, ai suna zagin sahabbai, ai mazagin sahabbai ne, ai kafirai ne, ai jinin su ya halatta. To idan annabi na nan yana cikin su, shi ma haka ne? Kaga wannan ba aya ba hadisi, mun aje mun sauko a babin misali.
Ƙwarai kuwa.
Kai wa kanka misali. To kaga sai suka ce kuma ai manzon Allah ya ce la taktalifu fa inna man kana qablakum ikitalafu fa halaku. Suka ce manzon Allah ya ce kar ku saba, na can gaban ku sun saba kuma sun halaka, saboda ka kar ku saba. To aka kuka ku saba. To yanzu ga ɗariƙu, shin wai annabi bai ban wasiya ba ne akan aƙidar da yake da littafin da yake? Wannan shi ne abin tambaya. Ba a saukan mai da littafi ba ne? An saukan masa. Ina yake? Gashi alƙur'ani. To mu duba ƙur'anin ma, wanne bayani Allah ya sa annabi yayi, a wace ɗariƙa annabi yake, domin mu bi kada mu ɓata.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
A cikin alƙur'ani akwai gurare guda uku, ayoyi guda uku. Za mu kawo guda ɗaya tal ta isa, mai imani a kawo aya ɗaya, in sun kai 1000 sauran ma biya da su.
Gaskiya ne.
Manzon Allah ya ce, Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala allazina la yarjuna liqa'ana ati bi qur'anin ghayri hadha aw badil qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya.
Na'am. Na'am.
Annabi ya ce ni ba zan bi komai ba sai abin da aka yi min wahayi. To manzon Allah ya ce ba zai bi komai ba sai abin da aka yi masa wahayi. A ina? A cikin Alƙur'ani. Wannan Ƙur'ani ga Alƙur'ani, wa ya faɗi wannan kalma? Allah. Wa ya gaya wa? Mala'ika Jibrilu ya kawo annabi, annabin ya faɗa ya ce ba zan bi komai ba sai abin da aka yi wahayi.
Gaskiya ne.
To shin me aka yi wa annabi wahayin? Kaga duk duniya ba wanda ya isa ya faɗa, sai mu binciki Ƙur'ani, mu tuhumi Ƙur'ani. Manzon Allah, Allah sai ya ce qul ayyu shay'in akbaru shahada qul illahu shahidun bayni wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liunzirakum bihi wa man balagha.
Kenan kuwa.
Annabi ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, an mun wahayin wannan qur'ani, liunzirakum bihi, dan muku wa'azi da shi, gargaɗi, wa man balaga, da duk wanda qur'ani ya samu.
Gaskiya ne.
Ya ce in attabu illa ma yuha ilayya, ban mun komai sai abin da aka mun wahayi. Ya ce kuma uhiya ilayya hadha alqur'anu, qur'ani aka mun wahayi. Ya ce in ba qur'ani ban mun komai, ji annabi. Shikenan, saboda Allah dan kakkace mana yan Kala Kato, sai mu aji qur'ani ka ce mu haɗa shi da wani abun ba qur'ani ba, bayan annabin bai yadda ba, bayan qur'anin annabin ga abin da ya ce.
Wannan a ɓangaren littafin addini babu abin da annabi ya biye wa'azi da shi ya ce a biye umarni wannan wasiya sai alƙur'ani. Saboda mun tsaya a wannan wasiya ta annabi a ɓangaren littafi. A ɓangaren aƙida kuma, a ɓangaren aƙida matafiya, a wacce matafiya annabi yake? Eh, to sai ka duba ƙur'ani shi ma annabi Allah ya ce ga bayanin da Allah ya ce annabi ya faɗa a cikin alƙur'ani. Ya ce a wa umirtu innama umirtu an a'budu rabb hadhihi al-baldati alladhi harramaha wa lahu kulli shay wa umirtu an akuna min al-muslimin wa an atlu al-qur'an faman ihtada fa innama yahtadi nafsahu wa man dhalla fa qul innama ana min al-munzirin.
Gaskiya ne.
Manzon Allah sai ya ce innama umirtu, ni kawai lil asab umirtu, an bani umarni ne an a'budu rabb hadhihi al-baldati alladhi harramaha, in bauta wa ubangijin wannan daki wanda ke cike da tsaro, wa umirtu an akuna min al-muslimina, kuma annabi ya ce an umarce ni zama musulmi. Shikenan, wa an atlu al-qur'an, in ta karanta qur'ani to ka huta. To waɗannan kalamai guda biyu da annabi ya ban mana wasiya, mu mun tsaya a kansu.
Gaskiya ne.
Dole kuma ka ƙyale mu akai, kai kuma in ba su ishe ka ba duk je ka haɗe maluku.
Arewa ba.
Ba hadisi ba, ga maganganun da annabi ya faɗa, sai mu waƙa mu kama ƙila wa ƙala.
Ina.
Ƙila wa ƙala. To a ƙarshe wato tambayoyin da nake da su tambayoyi ne guda uku rak.
Na.
Kuma wannan tambaya har a gurin na shayin ta har yanzu ban samu amsar ta ba. Za kuma tambayoyin guda uku ne, wataƙila in ƙara da ɗaya ta zama huɗu. Hadisai an ce akwai ƙarya akwai gaskiya, haka ne ko? To tambaya ta ta farko, shin annabi ne wani lokacin ya yi ƙarya magana sa wani lokacin gaskiya? Tun da hadisin da aka ce ƙaryar ne ƙala rasulullahi ne.
Kowanne haka ne.
Wanda aka ce gaskiya ƙala rasulullahi.
Gaskiya ne.
Shin annabi ne wani lokacin ya ƙarya wani lokacin ya gaskiya? Tambaya ta ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, shin in an ce annabi ba shi ba ne, shin marwaita su ne ba amintattu ba addini suke kantarawa annabi ƙarya? Wani lokacin su kawo gaskiya, wani lokacin su kawo ƙarya, ba amintattu ba suke kawo ƙarya? Idan duk ba haka ba ne, tambaya ta ƙarshe wanda na ƙalubalanci malaman duniya da na lahira inda za su zo ba su da wannan amsar, ba za su ba da wannan amsar ba kuma sun santa. Ka gane? Wato ƙarshen muhallin shahid na tambayar nan ta uku shine su marubuta da suka rubuta hadisai, tunda an samu na ƙarya an samu wanda ake cewa na gaskiya, ga na ƙarya ga na gaskiya, haka ne ko? To shi na ƙaryan, shin dan Allah marubutan nan shin ba su da ilimi ne na tantance ƙarya da gaskiya? Ba sa iya gane ƙarya, ba sa iya gane gaskiya? Domin da suna gane ƙarya suna gane gaskiya, ya kamata iya gaskiya sai su rubuta su ƙyale ƙarya.
Ƙwarai kuwa.
Shin jahilci ya masu yawa ba sa gane gaskiya da ƙarya, suka rubuta ƙarya da gaskiya, suka rubuta ƙarya suka kawo ƙarya? Ko kuwa a'a suna da mental problem ne? Ko a'a ba musulmai ba ne, Yahudawa ne? Wannan ita ce amsa. Me yasa masu rubutan nan suka rubuta ƙarya? Mai rubutu da shi muke. Ƙarshen tambayar, mai rubutu da shi muke. Ku ji tsoron Allah. Allah, wannan tambayar ba zan yafe ta ba, wallahi ba zan yafe ta ba, domin ina jin nafi a gurin nafi wata ina wannan tambaya. Duk wanda ya zo tsallake ta yake. Dan agwagwa ko? To Allah ya kiyaye ƙwarai kuwa. Dan agwagwa mai girman kai baka ba maka sai dai baka tafi ka, to Allah ya kiyaye. Eh, dan agwagwa ko? Eh, to Allah ya kiyaye. To wannan shine. To shine tambaya dai ita ce ta ƙarshe. Dan Allah ku ba da amsar wannan tambaya ta ƙarshe. Me yasa marubutan nan suka rubuta ƙarya? Ba sa iya gane ƙarya da gaskiya saboda tsabar jahilci ko problem ne ko rashin ko ba cikakkun musulmai ba ne yasa? Tambaya ta gaba ita ce, sai a ce to idan an ce alƙur'ani muƙabala ta ƙare, sai a ce to shin ina adadin raka'o'i? Ai sai an koma cikin hadisi, a hadisi za a samu sallah, ina sallah take? To dan Allah tambaya a nan shine, Shin da hadisi da sallah waye riga wani?
Sallah ta riga.
A kai, ai ba kai ne tambaya ba. Wannan tambaya ce da muke so a ba mu amsa ta: da hadisi da sallah wa ya riga wani? Idan a hadisi aka ga sallah, to hadisi ya girma sallah. Lokacin da aka fara rubuta hadisi ba a sallah. Kaga ko in aka yi haka, annabawa hadisi, wato addinin annabawa duka ya rushe. Tunda sun ce, ka duba, sun ce madama mal ya ce bayan annabi da shekara 250, wata ruwaya da 51, wata ruwaya da 52. Idan ka duba kuma usulul hadis da yake duka shakkar rawi ne, sai aka ce a bayan annabi da shekara 180. To ɗauki 180, 180 annabi na kabari aka fara hadisi. Ka ƙyale ma wancan na 200 din da wani abu da 50 da wani abu, ɗauki na ƙasar shekara 100 da wani abu sannan aka fara, shekara 100 kusan biyu in muka ɗauki na ƙasan kenan aka fara rubuta hadisi. To kaga da can su wa'incan masu addinin yaya suke? Ya addinin su yake? Malamai, ku ji tsoron Allah, ba za mu fasa gaya muku ba. Ku ji tsoron Allah. Saƙo ne mun isan muku kuma mun gama. Saboda haka ruwanku ne ku ji tsoron Allah, ku zo ku gaya wa mutane gaskiya. Ruwanku ne ku ja mutane ku bi su don su tara muku abin duniya. Shi wa'azin isarwa ne, uzuran au nuzuran.
Gaskiya ne.
Dan yankan hanzari ko ya zama uzuri a gare ka. Wannan shi ne. Saboda haka za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada.
Amin.
Wanda muka kuskure, Allah ka yafe mana. Sannan muna addu'a da fatan alkhairi da zakakuran matasa wanda suke da wannan majalisi, wanda suka haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ciyar da wannan guri gaba, wanda kai ka san gurin nan yana ci gaba, tafiya tana ci gaba. Muna yi masu addu'ar fatan alkhairi, Allah ya musu albarka.
Amin, amin.
Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan abin da muke nema tintini ne. Allah sai ya bari, ai akwai lokacin da Allah ka san komai yana da lokaci.
Gaskiya ne.
Sai yanzu Allah ya kawo lokacin. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi baki ɗaya. Allah kuma ka sa mu yi dan shi saboda kuma muna fatan alkhairi ga su malam, yadda suka je lafiya, Allah ka dawo da su lafiya.
Bara addu'a.
Na? Yawwa. So akwai wani kuma yana bara addu'a, abin da ya dame shi Allah ka yaye masa, mu ma kuma Allah ka yaye mana. Muna kuma addu'a ta musamman ga bawan Allah da ya sai dan kwaleliyar mota ya ba malam.
Amin.
Muna addu'a Allah ya yalwata arzikinsa.
Amin.
Allah ya yalwata arzikinsa. Da dukkanin waɗanda suke ba da gudunmawarsu a wannan tafiya, to Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa, ya kamata gaskiya a jajirce, ai wa Allah aiki. Da ranka za ka yi wa Allah aiki, in ga mutu fa an gama.
Gaskiya ne.
Saboda haka kuma muna addu'a, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya haɗa kanmu musulmai, musamman mabiya alƙur'ani, musamman a wannan makaranta mai albarka ta Darul Qur'an. Dan gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah. In ka kula da majalisi, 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 in ka kalli majalisin nan, gaskiya mai wa Allah godiya. Kuma wannan ta faru ne dalilin jajircewar shugaba. Jajircewa shugaba, aka samu shugaba mai haƙuri da jajircewa, za ka ga an haɗa kai, kai ya haɗu. Kuma sai kai ya haɗu tafiya take samun ci gaba. Saboda haka Allah ya taimake mu.
Amin, amin.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya kai kowa gida lafiya.